Dan wasan nan wato Sa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille, sannan kuma Udinese ta ɗauki ɗan wasa wato Kabasele. Dan wasan gaban nan na Watford wato Ismail Sa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta Faransa, a inda Christian Kabasele ya koma Udinese akan kuɗin da ba a bayyana ba. Sa mai shekaru 25 ya zira ƙwallaye 34 a raga a wasannin 131 da ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford bayan da ya koma buga gasa ta Premier League daga Rennes cikin watan Agustan shekarar 2019. Ya koma Watford ne akan kuɗi fam miliyan 27. Kawo yanzu Sa ya zira ƙwallaye 10 a wasa 39 da ya buga a bara a Championship. Shi ko Kabase mai shekaru 32 ya buga wasanni 25 a ƙungiyar. Kabase ya shafe shekaru 7 a ƙungiyar bayan ta ɗauko shi da ƙungiyar gaba ta KRC Genk ta Belgium a shekarar 2016. A saƙon bankwana da ya aike wa magoya bayansa ya ce, "Na zo nan ne a matsayin matashin ɗan wasa, yanzu na tafi a matsayin ƙwararren ɗan ƙwallo." Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta haɗa Abdullahi Mai Kaba a matsayin sabon kocinta. Mai Kaba ya rattaba hannu ne akan kwantaragin shekara 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan wanda ake kiranta da Sai Masu Gida daga kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2024 da kuma 2024 zuwa shekarar 2025. Kocin zai aiki ne tare da Abubakar Abubakar da ake kira da Senior da kuma Ahmad Garba Yaro da kuma Gambo Muhammad da kuma Awwal Abbas a matsayin mai horar da masu tsaron gida. Da yake ƙaddamar da kocin a ofishinsa, mataimakin gwamnan jihar Kano wato Kwamanar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya buƙaci shi da ya zage damtse domin farfaɗo da martabar ƙungiyar. Mataimakin gwamnan ya taya shi murna tare da bayyana naɗin nasa a matsayin wanda ya dace ganin irin ɗimbin ƙwarewarsa a harkar koyar da ƙwallon ƙafa a ƙungiyoyi daban-daban a Najeriya. Mataimakin gwamnan ya alƙawarin ci gaba da baiwa ƙungiyar goyon baya domin ganin an cimma burin da aka sanya a gaba, sannan kuma ya bayar da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba gwamnati za ta ƙara ƙaimi wajen gyaran filin wasa da Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Ya yaba wa shugabannin ƙungiyar da kuma 'yan wasan bisa ƙwazon da suka nuna a inda suka koma gasar Firimiya. Da yake martani, Abdullahi Mai Kaba ya gode wa mahukuntan ƙungiyar da suka amince da shi, sannan kuma ya alƙawarin tabbatar da cewa zai yi aikinsa bisa amana. A bara ne da Pillars ta faɗi daga gasar Premier a ƙasar, wanda ta koma buga wasa mai daraja ta biyu wanda za ta buga babbar gasar ta mola a bana.